Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nan ne marƙadi ko mu ce makabarta ko kabari na manya-manyan sahabbai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Salmanul Muhammadi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Salmanu minna ahlal bait. Wannan shine markadinsa, wadda gashi nan kamar yadda muke gani an gina shi, an tsaftace shi, an gyara shi da shi da Huzaifa. Sannan kuma akwai mutum biyu daga cikin 'ya'yan a'imma alaihi salam, wadda akwai ɗan Imamul Baqir alaihi salam. Gashi nan wannan addu'a ne da ake karantawa yayin shiga. Ga ƙofan nan, wannan nan ne ƙofan wurin su gaba ɗaya. Sannan kuma kamar yadda muke gani ga wurin da masha Allah an tsaftace shi. Wannan kuma wurin da Imam Ali ne alaihi salam ya yi wa shi Salmanul Muhammadi wanka. Ga wurin addu'an da ake karantawa. Sannan ga wurin nan kamar yadda muke gani a rubuce, موضع تغسيل وتجهيز الصحابي الجليل سلمان المحمدي من قبل أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام سنة 36 هجرية. Gashi nan kamar yadda muke gani, nan ne Imam Ali ya wanke shi Salman al-Farisi Muhammadi bayan wafatinsa. Kamar yadda muke gani ga wurin nan an tsaftace shi, an kuma gyara shi, ana sallah a wurin domin neman albarka. Ga an ziyara nan kamar yadda muke gani haka. Sannan wannan in muka shiga ga marƙadin nan, wannan haramin kenan inda bari ɗin shi Salman al-Muhammadi yake. Gashi nan yadda muke gani, gashi nan ƙubba bari ne na zinari kamar yadda muke gani. Ga saman wurin yadda yake. Wannan duk girma ne da matsayi da girmama sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi da wasu marasa karatu ko kuma marasa duba abun da yake waƙi'i ko masu son bayyana abun da ransu yake so ko maƙiya gaskiya suke faɗa cewa 'yan Shi'a ba sa girmama sahabbai. Alhali wannan kabari ne na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Salmanul Muhammadi. Gashi nan kuma kuna ganin yadda aka tsaftace wurin aka gyara shi, wadda ake cewa Salmanul Farisi. Yanzu mutum ya duba cikin nan zai gani gashi nan a rubuce Salmanul Muhammadi, wadda shine Salmanul Farisi. To kamar yadda dai muke gani ga wuri ne tsaftatacce malam, masha Allah. Ga bari ɗin na zinari, ga saman masha Allah wannan.
Kala Abu Ja'far.
Yawa, kamar yadda muke gani ga ruwaya nan.
Abu Ja'far. Imam
Qala Abu Ja'far, wannan Imam al-Baqir ne alaihi salam yake cewa la taqulu Salmanul Farisi walakin qulu Salmanul Muhammadi. Wannan imam ne yake cewa kada ku ce Salmanul Farisi, ku ce Salmanul Muhammadi. To wannan shi yasa za ku ga ana cewa Salmanul Muhammadi ba Salmanul Farisi ba, saboda manzon Allah ya sanya shi daga cikin Ahlul Bait. To yanzu wannan Salman ne.
أفريقيا؟
Afirkiya.
أهلا وسهلا.
Hayyakumullah. Wannan dai duk kabarin ne kamar yadda muke gani.
Sahabin manzon Allah, sahibin sirrinsa.
Wannan kuma shine kamar yadda kowa ya sani da sahibu sirrin Nabi, shine Huzaifatul Yamani. Ga yadda muke ganin yadda kabarinsa yake, inda aka gina masa bari ɗinsa kamar yadda muke gani gashi nan Huzaifatul Yamani. In kun dubi saman gashi nan yadda aka gyara shi aka tsaftace shi masha Allah. Gashi nan yadda muke gani. Ga yadda wurin yake, gashi nan an ƙawata shi da abin da ya shafi zinarai da sauransu.
A ɗauki sama.
Ana gani gashi nan Huzaifatul Yamani gashi nan a rubuce. Gashi nan muna gani Huzaifatul Yamani, wanda shine ya san munafukai daga cikin sahabbai wanda manzon Allah ya sanar da shi. Wannan kuma kaburbura ne na biyu daga cikin 'ya'yan a'imma, At-Tahir bin Muhammad al-Baqir alaihi salam. Wannan ɗa ne a wurin Imam al-Baqir alaihi salam, shi ma ga yadda kabarin san yake. Aha, ga Abdullahi bin Jabir al-Ansari kuma shi ma sahabi ne sananne a duniya musulunci, wadda shi ma suna haɗe da shi ɗa ga Imam al-Baqir, wadda su ma ga saman yadda wurin su yake. Malam wuri ne dai masha Allah.
Gashi nan kuma kamar yadda muke gani a rubuce, gashi nan Tahir bin Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam, ga yadda kabarin yake. Sannan kuma in ka duba ciki nan ga Abdullahi bin Jabir al-Ansari, shi ma ga yadda kabarinsa yake, yadda aka ƙawata shi. To fatan mu dai shine Allah ya ba mu albarkacin su waɗannan mutane ɗin, kuma ya tsarkake mu, ya kuma ƙara mana soyayya da kusanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tsarkaka, waɗanda suka yi masa biyayya a duniya da lahira, suke tare da shi insha Allah ta'ala. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.